'Yan uwana 'yan jarida masu kallon mu da sauraron mu a gida, ina mana marhaba lale da zuwa babban headquarter 'yan sanda, inda kamar yadda aka saba zan gabatar muku da kaɗan daga cikin nasarorin da rundunar tamu ta samu a cikin wannan lokaci. A rahoto na farko shine inda rundunar ta yi nasarar kama wannan matashi da kuke gani mai kimanin shekaru 24 da haihuwa, wanda ke zaune a unguwar Ambassadors da ke a nan cikin ƙwaryar jihar Katsina, bisa samun shi da hannu dumu-dumu a cikin wato aikata laifin fyaɗe da kuma yunƙurin kashe wata yarinya mai kimanin shekaru 16 da haihuwa a duniya wanda ke zaune a wannan unguwa ta Ambassadors Quarters. Abin da ya faru shine mahaifiyar wannan yarinya ta aike ta domin ta je ta yi mata wani aike ko in ce saƙo, sai shi wanda ake zargi ya tare wannan yarinya ɗauke da wuƙa, a inda ya yi mata barazanar kashe ta kuma ya ja ta zuwa ga wani kango, inda a nan ya yi mata wannan aika-aika, kuma daga bisani ya jefa ta cikin wata rijiya. Bayan jefa cikin wannan rijiya, ya ta ƙoƙarin jefa duwatsu, ko in ce ya ma jefa duwatsu cikin wannan wato rijiya da zummar ya kashe ta a ƙoƙarin shi na ɓoye wannan laifi ko in ce aika-aika da ya aikata. Amma a halin yanzu gashi a hannunmu, bari mu ji daga bakin shi. Eh?
Usman.
Usman wa?
Muhammadu Iyal.
To, Muhammadu Iyal, shekarun ka nawa da haihuwa?
24.
24. A ina kake da zama?
Ambassador.
Ambassador. To, kana shan wani abu ne, kana ta'ammali da wani miyagun ƙwaya ko wani da dai sauransu?
Ba abin da nake sha.
Ba abin da kake sha. To, alhamdulillah, ga ka a hannun rundunar 'yan sanda ta jihar Katsina, ko za ka gaya mana me ya janyo haka?
Eh.
To, muna sauraron ka.
To, ni a tsakani da Allah zan faɗa.
To, muna sauraron.
A bisa kuskuren da aka yi. Ina zanne makaranta na taso, ina zanne makaranta muna aikin alluna na sauka. To kuma ina zanne da gona zan tai, kuma ina wasa zuwa gonar, sai na tafi gidan da nake kwana. Da na tafi gidan da nake kwana, ga hanyar da nake bi kuma na dawo na bi ta gaban gidan. Sai abin da ke faruwa kuma, sai na gan su ta caca da gidan da za ta je ta anso saƙo. Su za su buge ta, sun ɗibi gyaɗa za su buge ta. Sai na ce don Allah su taimaka su yi haƙuri. Suka ce abin da bai yiwuwa kenan. Abin da ke yiwuwa, babansu ya ce duk wanda suka kama su buge shi ko kuma su ɗaure shi a cikin gida, su sa shi su kulle shi. Sai na ce don Allah ku yi haƙuri. To sai babban cikinsu ya tai ya ciro bulala, sai mata ƙwara uku su suka riƙe su, suka riƙe ta za su buge ta. Sai na ce don Allah ka yi haƙuri, ya ce a'a. Da ya ce a'a.
Mun ji bayan wannan duk an yi wannan an gama.
Eh, ai shi ne duk zan taho da shi ina bayanin har zuwa lokacin abin da ya faru. Sai na ce mata a'a. Sai na ce mai a'a, ya yi haƙuri. Da ya ce a'a ba zai ba, Usman wane babanmu ya ce duk wanda muka kama mu riƙe shi ko kuma mu buge shi. To daga nan na ce bari in je gidan da nake kwana in aje kayana. Da na aje kayana sai na dawo na iske suna ta zage-zage. Na ce ku bari mu yi haka. Sai na kama hannunta na ce to zo ki je ƙofar gidan. Sai ta je ƙofar gidan ta ƙwanƙwasa. Tana ta ƙwanƙwasa tana kuka. Sai ta cire takalmanta, da ta cire takalmanta da za ta ruga ta hango ɗan uwanta za ta ruga. Sai na ce mata a'a ki zo. Sai na kama hannunta, da na kama hannunta sai na shigar da ita wani kango. Da na shigar da ita wani kango, sai na ce mata cire kayanta, da ta ce a'a. Na ce ni na zaro wuƙa zan nuna mata zan kashe ta. Sai ta sauri ta cire abayarta, da ta cire abayarta sai na ce mata to cire abaya, ta ce ba ta iya cire abaya. To shi kenan da ta ce ba ta iya cire abaya, sai na ce mata to, sai ta cire abaya da kanta, da ta cire abaya da kanta, na ce cire rigar, sai ta ce ba ta iya. Sai na zage mazagin, da na zage mazagin to ita ta ida cire rigar, sai ta ɗebe wandon, sai na ce kwanta. Na ɗebe kayana, har na ɗebe kayana zan yi lalata da ita. Har na saka har romanin ya kawo, sai na sauri na cire na daza shi gefe guda. Sai na ce tashi, sa kayan, tana sa wandon, sai na ce zo mu tai. Muna tahiya, sai na tula ta cikin rijiya. Da na tula ta cikin rijiya na ɗauko duwatsu na jefa mata. Kun ji abin da na yi. Amma ina fatan don Allah a yi haƙuri. Kuskure ne.
Shekarar yarinyar nawa?
17.
Girman ku ɗaya da ita?
Kai shekara ta nawa?
Kai shekarar ka nawa?